Sheikh Professor Al-Imam Ibrahim Ahmad Sa'id Makari, domin tabbatar da ƙaunar juna da raya ‘yan uwantakar juna tsakanin al'ummar manzan Allah. Shi yasa ma aka kira ta da ƙafilatul mahabba, wato ayari na masu yaɗa ƙaunar juna. Su duk abin da zai tabbatar da ƙauna da soyayya tsakanin al'ummar manzan Allah, kowane irin abu ne shine aikinsu. Inda wannan tafiya ta nufa shi ne rage ko kuwa in an samu dama ma kawar da kaifin gaba da ƙiyayya tsakanin al'ummar Sayyidina Rasulullahi ta hanyar raya ayyukan alkhairi da jin kai da tausayi da kuma raya ƙasa tsakanin al'umma. Manufar da take ƙarƙashin wannan ru'ya da hadaf shine haɗin kai tsakanin musulmi, taimakon masu buƙata gwargwadon tsarin da kafila ta aji, kai agaji ga marayu da gajiyayyu, da kuma ayyuka na tallafi don ba da gudunmawa ga raya ƙasa da ci gaban al'umma. Wannan theory ne. Ya za a aikata wannan aikin? Saboda astaghfirullah min qawlin bila amalin, sai kafila ta tsara wa kanta wani abu. Mai zai hana mu samar da tsarin wani wa'azi da za mu na fita sati-sati ko bayan sati bibbiyu ko a wata sau ɗaya, mu ziyarci waɗansu ‘yan uwanmu musulmi ƙarƙashin wani topic da muka gamsu zai kawo sauyi cikin rayuwar al'umma, kuma mu tabbatar da mun isar da wannan saƙon ta hanyar da zai tasiri ga zukatan al'umma don su canza rayuwarsu? Ƙarƙashin kwamitin da ake cewa kwamiti na da'awa, wanda Maulana Imam Sheikh Munir Adam Koza shine shugabansa a matakin ƙasa gabaki ɗaya. Akwai ayyuka da yawa ƙarƙashin wannan kwamiti, har da abin da ya shafi daura ta ilmantar da mutane da ma tafsiri na Alƙur'ani da ziyarar al'ummar musulmi mabambanta, wanda shine za ku ga za a kai ziyara ga ma'abota fahimta mabambanciya, duka ƙarƙashin wannan aiki. Wannan zai taimaka mana wajen haɗa kai tsakanin musulmi. Na biyu, shiga ƙauyuka da dasuka don kai agaji na ilmantar da mutane a alƙaryunmu da muka bar su ‘yan uwanmu musulmi ne, suna kalmar shahada amma ko alula ba su iya ba. Yayin da muke rigima cikin gari, to ana so ƙafila ta mai da hankali wajen kai agaji ga ‘yan ƙauyuka don ceto su da ilmantar da su. Akwai tsare-tsare na ilmantarwa ƙarƙashin kwamiti na education. Ba zan iya ɗaukan dukkan kwamiti ba, to amma idan muna so mu jiƙan al'umma, dole sai mun samar da tsari na jin ƙai ɗin da taimakonsu. Wannan ta sa Ƙafilatul Mahabba ta kalli lokacin sanyi, musamman watan Disamba zuwa cikin Januwari, ana wani irin sanyi wanda akwai talakawa da masu taɓin hankali da masu ƙaramin ƙarfi. Wani a yanayin nan na sanyi rigarsa ƙwaya ɗaya ce ko ƙwaya biyu, ko mayafi da zai rufu da shi ba shi da shi. Sai kafila ta ce to kawai a cikin lokacin sanyi kowane gari su ware adadin abin da za su iya Su yi kamfen su ilmantar da mutane mahimmancin tufatarwa a wannan lokacin. Tufatarwar ba cewa aka yi sai ka yi ɗinki sabo ba, a'a, da yawan za ka samu kayan da kake gani kana jin kunya ka sa a tsakar gidanka ka zauna da su, yana nan a jakarka ka rasa yadda za ka yi da su, to wani idan ka bashi zai yi adon sallar idi ko juma'a da shi. Ƙafila ta dinga bi tana tara irin waɗannan kayayyakin ba a shekare, ba sai wata ɗaya biyu ya rage a dinga bin mutane ana cewa ku kawo kaya ba, a'a, a shekare duk wanda yake da kaya ya ba wa kafila ta gyara su, ta ɗinke su, ta goge su, ta kyautata su, ta nemi mabukata a irin waɗannan lokuta don wadata al'umma da kayan sawa. Da yawa idan watan Ramadan ya yi, akwai mutanen da za su yi azumi, ka ji sun ce har bayan sallar isha'i, wani har gari ya kusa wayewa ya rasa loma ɗaya da zai sa a bakinsa, kunu kaɗai ya sha ko abin da ya kama da haka. Wani kuma zai ci abinci lokacin buɗe baki, amma kuma lokacin sahur yana ji yana gani ya rasa yadda za a iya ci abinci, kuma shi ba zai iya zuwa ya yi bara ba. Kafila sai ta ci, mu shirya wani tsari mana mutane gajiyayyu da muka tabbatar da ba za su iya ciyar da kansu ba, mu yi wani tsari tsawon watan Ramadan muna gayyatar su shan ruwa, waɗanda kuma suke da hali har mu ɗauki ɗanyen abinci ma mu kai wa magidanta idan muna da hali muna da iko. Wannan aikin shi ma yana ƙarƙashin Maulana Al-Imam Munir Adam Koza.
Ja kwana.
Sau da yawa za a yi sallah, ‘ya'yan mawadata su fi sai a musu ɗinkin sallah, wani yaron set 5, wani 10, wani fin abin da ya fi haka. A daidai lokacin da mun bar marayu za su fito, wani ka gan shi ranar sallah saboda babansa baya duniya an bar shi da yagaggen riga. Na ga matar da bayan kafila ta ba wa ‘ya'yanta tallafin kayan sallah, ta yi mana rantsuwa ta ce tun da mijinta ya rasu tsakanin dangi namiji ko danginta ko mutanen unguwa shekara 8 ba wanda ya taɓa ɗaukan kyalle ya kawo mata. Ta ce rabon da ‘ya'yanta sa sabon kaya ta manta in ba wannan ranar ba.
Allahu Akbar.
Shine kafila take yin kiswa daidai gwargwado a lokacin sallah. Marayun nan za ka ga ‘ya'yan masu wadata ana kai su makarantu manya, su shiga bayan karatu a kai su wuraren shaƙatawa a cikin makaranta su yi wasanni. Wani yaron tun da babansa ya rasu ɗan lilan nan da ake hawa bai taɓa ganinsa ba. Shi yaro yana son wasa, kuma ba abin da za ka nuna masa ya yadda kana ƙaunarsa in ba wannan abin da ka yi masa ba. Qafilatul Mahabba tana da wani tsari na Yawmul Aitam wanda za a fita da marayu wuraren shaƙatawa a ba su abincin da an tabbatar da ba za su iya ci a gidansu ba, a shayar da su abin da aka tabbatar da cewa ba za su iya sha ba, a tunatar musu da cewa idan kuna tsammanin iyayenku sun rasu, to ga al'ummar manzan Allah sun zama iyayenku, sun kawo ku inda ake kawo ‘ya'yan kowa. Ba tara su za ku yi ku yi ta musu wa'azi, Allah ya yi umarni da ba wannan ba ne, ku kai su su yi wasanni, su yi tsalle-tsalle, su ji daɗi, su yi farin ciki, su ci su sha su koma gida su yi bacci.
Allahu Akbar.
Modibo Khalil shi ke jagorantar wannan kwamiti ɗin. Ƙafila ta ga cewa wajen ba da gudunmawa ga ci gaban al'umma, ko da ke bai kamata na wuce wannan gabar ba sai na raba taimakon marayu. To ai idan muka taimaki marayu, ga wasu mutane can a asibiti ba su da lafiya. Ko da sau ɗaya ne a shekara mu je mu gaida marasa lafiya ɗin nan mana. Ɗan abin da Allah ya hore mana za ka samu wani yana gadon asibiti, Matsalar maganin 2,000 ta sa an kasa tashinsa. Sai ka fara irin wannan activities din zaka fara ganin abubuwan da suke faruwa. Mu je mu gaishe shi, mu ɗan ɗauki wani abu ƙanƙani mu bashi gwargwadon iko, 2,000 ce, uku ce, huɗu ce, biyar ce, mu gaishe shi. Mu mun zo mu ba a matsayinmu na wanda suke da dangantaka da kai ta fuskar mahaifi ko mahaifiya ba, a'a, mun zo gaishe ka ne a matsayinmu na ƴan uwanka musulmi. Wannan ayyukan da na marayu da na gaida marasa lafiya muna yin su a cikin watan Rabi'ul Awwal, saboda a wurinmu shine muke ce masa shaharun rahama, domin tina nabiyur rahama. Aiki ne na jin kai don tuna annabin jin kai, shine maulidin kafila. In ka ji an ce yan kafila sun taru a wani waje ana taron diwani suna maulidi, to ba na kafilar can ba ne, na kafilar nan ne, na wannan wurin da suka kirkira. Kafila a tsarin ta maulidinta shine ɗabbaka aikin sayyidina Rasulullahi na gaida marasa lafiya da taimakon marayu. Idan aka ce damuna ta yi, watan Julai ya kama, to kafila a kowane gari suna fita ƙarƙashin wani initiative na kafila, ana fita wurare daban-daban don mu ba da gudunmawar a wajen raya ƙasa da maganin zaizayar ƙasa da hamada da yake damun al'umma. Shine muke yin Environment Day, wato a yawmul bi'a, taimakon muhalli da gyara muhalli, sai mu je mu dasa bishiya. Wanda wannan taimakon muhallin zaka ga masallaci wani mai kuɗi ya sa miliyoyin kuɗi ya gina, amma saboda ƙazanta sai kaga bayan shekara ɗaya biyu wannan masallacin ya fita a hayyacinsa. Kafila tana da tsari kamar yadda gwamnatin jihohi take da tsarin monthly sanitation da za a fita ana sharewa titi a ce kar a fito, to ita kuma kafila sai ta ce a wannan lokacin mu kuma mu tafi masallatanmu mu je mu dinga share su muna gyara su.
Allah saka.
An sani ba ko na manta wani abu, Imam zai ƙara ta'aliki akan mecece kafila. Ƴan uwa, kafila in ba mai kafila ɗin ba, ba mai iya bayani akan kafila. In dai ba Maulana Professor ne zai magana akan ta ba, duk wanda zai magana zai faɗi wani abu ne, zai bar wani abu. Amma zan ba wa Imam dama ya ƙara jawabi akan mecece Kafilatul Muhabba.
Ai ba bayanin da zan
Akramakallah, sai ka ƙara.
Ba wani bayani.
Sai ka ƙara. Za a yi na bismillah. Na bismillah Imam.
To gaskiya Maulana, ba abin da zan faɗa akan kafila ƙari akan abin da Maulana ya faɗa yanzu.
Akramakallah.
Saboda dama ma shine national coordinator. Duk wannan tsare-tsaren kuma shine mai kulawa wajen zartar da waɗannan tsare-tsare. Kawai dai abin da zan ƙara kai kila tunda ya matsa mun, amma dai kuma ka san idan ka yi bako dole ka karrama shi. Tunda bako na ya buƙaci ai Imamu Maulana ma ya ce ba musallama ba. Da haka a matsayinka na bako an ce mu girmama ka, tun ga umarni ai dole mu bi. A kafila abin da kawai muke buƙata ƙari akan wannan shine jajircewar membobin kafila a duk inda suke. Sai kuma in ƙara tuna mana cewa duka waɗannan hanyoyin da ake yi, babu tsari na ƙafila za ta kai ƙoƙon bara wajen 'yan siyasa ta roƙi kuɗi, ko ta je gidan wasu masu dukiya wanda kawai dan sun ga wani mutum da ƙatuwar mota da babban gida yana rayuwar sharholiya su je su ce kawo kuɗi a aikin Allah. Wannan babu shi a tsarin kafila. Yadda ake yi, al'ummar da suka yadda za su yi aikin su suke wannan abun. Ba laifi ba ne wata rana ka ga ɗan ƙafila yana magana da wani attajiri akan wani aiki da za a yi na ƙafila, bai je wurin shi dan yana attajiri ba. Dalilin da yasa za ka gane haka, kila kan ya je gidan shi ya ƙetare gidajen attajirai 10 ko 20, kila ba sun fi shi wadata. Amma ya je tambayi wancan. A'a, wancan ɗin ne ya yarda cewa shi ma ɗan ƙafila ne. To ita kuma ƙafila ta amsa ma daga hannun talaka, balle hannun mai kuɗi da yadda ɗanta ne. Da haka in ka ga ɗan ƙafila ya anshi wani abu a hannun mai kuɗi, mai kuɗin da ya yarda da shi ma ɗan ƙafila ne, zai yi ayyukan ƙafila. Ko kuma a'a, ya ce ga wata dukiya na ware ina masu aikin addini.
Masu aikin taimakon jin kai, sai a je. Amma lallai duk ranar da kaga da sunan kafila ana yawo ana roƙon mutane haka nan, roƙo mara tsari ko gwamnatoci, to ba kafila ba ce. Abu na biyu, kafila ba ta da wani ɗan siyasa ko ɗan takarar wata siyasa. Lokutan siyasa yana zowa nan gaba, saboda an yi wasu ya wuce kuma wasu za su zo. ‘Yan siyasa suna da khadi'a, za su zo suna bin ƙungiyoyin addini, musamman ƙungiyoyin da suka san suna da mutane. To ƙafila ba ta da alaƙa da wani fatin siyasa ko wani ɗan takara. Amma wannan bai hana idan mutum ɗan ƙafila ba ne shi a kan kanshi, ya ga dama ya siyasa duk da ya ga dama, ya ga dama ya zaɓi ɗan takarar duk da ya so, in ya ga dama ma ya fito a zaɓe shi. Amma abin da ba za a yi ba shine a ce wannan umbrella ta kafila tana goyon bayan ɗan siyasa wane. Babu wannan. Ba harkar siyasa ba ne a cikin kafila. Kuma abu na ƙarshe, ‘yan kafila mu ji da kyau, shugaban kafila shehin ɗariƙar Tijjaniya ne, Professor Sheikh Ibrahim Makari. National Coordinator na kafila Sharifi Shehi Muƙaddami. Sauran mu almajiransu da muke bin su muna raka su aiki, mu ma dai alhamdulillahi ‘yan ɗariƙar Tijjaniya ne. Kuma don haka, amma ba wannan yana nufin kuma duk aikin da kafila za ta yi ba sai ɗan Tijjaniya kaɗai za ta ba. A'a, duk mutum ɗan adam zai amfani da ayyukan kafila. Ya je ziyara ta sada zumunci, ta neman fahimtar juna da kusantar juna wanda musulunci ya gina mu kai, ga dukkan wani musulmi da ya yarda la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi. In kaga ɗan kafila ya je ya ziyarci malamin izala, ba ziyara ba ce ta neman madadi balle ka ce ba a ziyarta wani wali sai Shehu Tijjani. Ba kuma ziyara ba ce ta ɗan kafila ko kafila ya zama ɗan izala. A'a, ai ɗan izala musulmi ne. Kafila tana da itikadin cewa ɗan izala musulmi ne. Kafila tana da itikadin cewa ɗan shi'a musulmi ne. In an samu wani ya kafirta shi, wannan su tsakanin su. Amma mu dai mun yarda yadda Allah ya ce, wai Allah wake da addinin ma tukuna? Ba Allah ba ne? To ya gaya mana yadda ake gane musulmi. Fa in tabu wa aqamus salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. Duk wanda ya tuba ya bar shirka ya yarda la ilaha illallah muhammadur rasulullah, aka ga dai yana sallah yana zakka, ya zama dan wanka addini, in dai addinin na Allah ake yi. Haka duk wani addini da ya fidda mai sallah, duk wani addini da ya fidda mai la ilaha illallah muhammadur rasulullah, duk wani addini da ya fidda mai zakka, to a addinin shi ne ya fitar da shi, ba addinin Allah ba. Haka mu kafila ba ma fidda kowa, amma muna da namu a matafiyar da muke tafiya a kai, mu almajiran Shehu Tijjani, almajiran Shehu Ibrahim. To don haka waɗannan su ne ƙari abin da zan magana akan Qafilatul Mahabba, istidraki akan abin da Maulana shi ma dan ya matsa mun ne kawai da na faɗa. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi riko da hannayen wannan mu'assasa da waɗanda suke cikinta. Kuma wata magana ban san ko tana da amfani ba, misali ko ana ko ban san me zan ce ba. Kafila yadda take itirafi da shugabancin kowane ko musuluncin kowane musulmi, to ba ta da balle ma misali a ce maganan rikicin zawiyoyi ko na abu. Qafilatul Mahabba duk inda ta zo yar kowace zawiya ce. Kar a ce kafila ta zo Adamawa, ‘yan zawiyan shehu wane ne suka fara rungumanta, da haka ta ‘yan zawiyan wane ne, a'a, ta kowace zawiya ce. Ta kowace zawiya ce. A ta zama mata dukkan musulmi ma, balle a ce ɗan uwanka Batijjani almajirin Shehu Ibrahim. Muna fata kafila ta zama duk inda ake da wani ɗan saɓani ko mun ƙarancin shi tsakanin zawaya, kafila ta yi gudunmuwa wajen haɗewa. Duk inda ake da wani saɓani mummuna tsakanin musulmi, Kafila ta yi ƙoƙari wajen kusantowa, ba za ta iya haɗewa ba, dan ba za ta iya mai da ɗan shi'a zama ɗan izala ba, ko ɗan izala zama ɗan ɗariƙa ba, ko ɗan ɗariƙa zama ɗan a'a, duk ba za ta iya wannan ba. Amma dai aƙalla suna abin su, amma kai ba su ga laifinka ba suka kafirta ka, aƙalla dai an rage wannan faɗin saɓanin. To wannan dai daga cikin ayyukan kafila ne. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya mana tawfiki. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.